Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, lokaci ya kai za mu sake mada. Kamar da muka sani, yau ranar Alhamis madodinmu biyu ne. Muna da mada ƙa'idan nuraniya, bayan haka muna da madal hadith. To lokaci ya kai za mu karanta hadith insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، لا إيمان لمن لا أمانة له، لا إيمان لمن لا أمانة له. رواه أحمد والبيهقي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، لا إيمان لمن لا أمانة له. Idan ba za mu manta ba, wancan mako mun doki la dina liman la ahada lah ko la dina liman la ahda lahu. Yau kuma la imana liman la amanata lah ko la imana liman la amanata lahu. Yau hadisin mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu kamar da muka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la imana, ai babu imani, liman la amanata lahu, ga wanda ba shi da amana. Babu imani ga wanda ba shi da amana. Idan mutum bai da amana, to ba shi da imani, yani imani shi bai cika ba. La imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Wanda ba shi da amana, karɓi ki riƙe mini, shi kenan in an zo karɓa ya zama magana. Karɓi don Allah, in kin je ki bata, in kin kai ya zamo naki. Ga magana na, ban son kowa ya ji, ke kaɗai nake gaya miki, in ta gaya miki ki barbada ma mutane. Wannan babu amana, babu amana. Mun yi bayani ƙarshe insha Allah. Amma almuhim, wa yau addu'a mu da muka yi na addu'a, hadisin mu da muka shiga kenan, rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito, wal Baihaqi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai na ji ku.